Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, muna fara ba da uzuri da haƙuri na rashin fara wannan shiri a lokacin da ya kamata a fara, saboda gajiyawa da kasawa tamu. Muna fatan mahalarta wannan taro za su yi mana uzuri su yafe mana. An umarce ni cewa zan kira sunan wasu manyan baƙi za su hau kan wannan high table kamar su zauna, wanda an kira su insha Allah Malam Hamza zai nuna musu waɗanda za su zauna insha Allah. Zan fara kiran sunan Vice Chairman, shine Malam Nasiru Mando, Vice Chairman na masu magani. Zai Malam Hamza ya nuna masa muhallin da ya kamata ya zauna. Sai sarkin yaƙi Dr. Sani, sarkin yaƙin maganin Najeriya. Ina ganin yau za a yi mamaki idan ana jin tashin ƙanshi na zaitun, yawwa, da kuma sassaƙe da sauransu. Sai na sakatare Dr. Holga Bauchi, sakatare na ƙasa gabaki ɗaya na ƙungiyar masu magani. To alhamdulillah, ina ganin daga baya za a dinga turo wasu sunannakin da ake ganin ya kamata ko? To. To insha Allah za mu kira Malam Abdulhadi, sarkin magani na Makarfi. Sai Sardaunan matasan Afirka gabaki ɗaya. Sai Alhaji Muktar Abuja, ƙanin Muktar Yar'adua, shi ma zai hau wannan. Ƙanin tsohon shugaban ƙasa Malam Umaru Musa Yar'adua, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa ɗan uwansa da sauran dukkan al'ummar musulmi, dukkan su za su hau kan wannan mazauni mai albarka. To, alhamdulillah, wasu daga cikin bakin mu kenan mun shigo wannan waje mai albarka, kuma aka umarta da a ba su wannan zama, kuma alhamdulillah an ba su. Ba tare da ɓata lokaci ba, duk da mun ɗan ɓata lokacin, zan miƙa abin magana zuwa ga Malam Mustapha Gora, ya muna ya buɗe filin da addu'a. Malam Mustapha Gora, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana rana mai girma, mai tarin albarka, domin taya ɗan uwa murna da wannan babban alkhairi da ya samu, sannan kuma tare da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan yadda kowa zo wajen nan lafiya, Allah ya kai kowa ya koma da kowa gida lafiya. Yadda za mu fara taron nan lafiya, Allah ya sa mu yi lafiya kuma tashi lafiya. Mu yi niyya mu kawo salati 11 hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta ƙul huwallahu ƙafa uku, iyayenmu da suka rasu Allah ya jaddada musu rahama, wanda suke raye Allah ya raba mu da su lafiya. Ƙara ƙul huwallahu ƙafa uku, mu da muke raye Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe mutuwar mu ta zo. Karanta alam nashrah da iza jaa, kowa hanya alkhairinsa Allah ya ƙara buɗa masa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta falaki da nasi, Allah ya kare mana dukkan sharri. Wannan taro Allah ya sa mu yi shi lafiya, mu tashi lafiya. Dukkan wasu fitintunu suke faruwa a wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah ya ɗauke mana albarkar manzon Allah. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بحبيبك المصطفى عندك يا حبيبنا سيدنا محمد، إنا نتوسل بك إلى ربك فاشفع لنا عند مولى العظيم يا نعم الطاهر. اللهم شفيع فينا بجاه عندك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Akwai sunan da gani na organizing secretary ko na ƙungiyar masu magani, Dr. Hauwa, ita ma muna marhabta a wannan waje mai albarka.
Ke gaban mu yanzu shine za mu saurari karatun littafin Allah mai girma, Alkur'ani mai girma, wanda dukkan wani magani yana cikin sa ne a dunkule, sannan dukkan girman manzon Allah yana cikin sa, wanda zan kira Malam Affan. Affan shi zai zo karanta mana abin da ya sauka cikin littafin Allah mai girma, wato Alkur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب.
Sadaqallahu alazim. Ya karanta mana Suratul Ikhlas, surar da take bayani akan kaɗai ta Allah madaukakin sarki, kuma ta zama cewa ita kaɗai idan an karanta kafa uku daga bakin shugaban sallallahu alaihi wasallam, to kamar an yi sauka Alqur'ani mai girma ne a bisa hanyar tayyu. Allah ya saka alkhairi.
Sunana Dr. Sani bin Abdullahi, sarkin yaƙin Nigerian Union of Medical Herbal Practitioner, sarkin yaƙin Dr. Kabiru Muhammad na Bargo, Turakin Gedawa. Na gode. Allah mai da kowa gidansu lafiya.
Ya kamata ba dokta ɗin ya ce wani abu akan wannan taro da ake yi. Dokta, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العز ما شاء ما شاء ما شاء كان وما لم يشاء لم يكن وما تشاءون إلا شاء الله رب العالمين. Manyan malamai da ke wannan wuri da ciyaman ɗinmu na KCD ya kawo da duka yan uwa musulmai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wanda duk wani magani na duniya daga maganin musulunci aka samu shi. Gaba ɗaya maganin duniya yana cikin Qur'ani mai girma kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne abin da muka karanta. Manzo ya faɗa abubuwa da dama a hadisai ingantattu, abin da ya shafi kiwon lafiya da ɓangaren abubuwa da dama, wanda wallahi sai kwanakin da ake ganowa a likitanci na duniya, sai yanzu ake samun na'urar da suke ganowa, wanda wani marubucin littafi da likitanci mai suna Ketmo, shi ya rubuta likitan da ya rubuta takardar karatun ilimin sassan jikin mutum da wanda kuma ake halittar mutum tun daga cikin mahaifiyarsa. Wannan bawan Allah ya musulunta, kasancewa shi da na'urar duniya ya gano cewa ga yadda ake halittar mutum a cikin mahaifiyarsa. Daga baya sai ya gane manzo ayar Qur'ani ma ta faɗa wannan halitta tun kafin a je ko ina. Manzo ya faɗa abubuwan da dama a hadisi tun daga yaro tashi cikin mahaifin shi har lokacin da ya haife shi. Ya ce wannan mutumin bayan za a iya gane wannan ilimin ba tare da an sanar da shi ba daga wurin Allah subhanahu wataala. Daga nan ya shi addini ya gane wannan mutumin shine mutumin da duk duniya babu kaman shi. Duk duniya ko a wurin Turawa ba na ɗaya kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An yi ranking na duniya, an ce wane ne mutum na farko a duniya, me kaza me kaza, an gano Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine na farko. Bayan da za a yi canza, ba mai canza duk duniya. Wannan shine abin da zan ce. Wannan magungunan addinin musulunci magunguna masu inganci ne, kuma a likitance ba wanda ya isa ya hana su, saboda nan ne tushen magunguna gaba ɗaya. Har yau akwai abubuwan da wallahi suka gagara a ɓangaren likitanci na ilimin boko, amma addinin musulunci kuma an samar da su. Muna da wannan ilimin da dama a ko'ina. So ina ba da ƙarfi sosai, ina ba da kuma shawara akan wannan harka. Allah ya sa albarka a ciki, kuma Allah ya ƙara sa girma a cikinta. Abin da ake karanta na wannan abin da kuma malaman da suke koyan irin wannan ilimi, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara musu ilimi gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Yanzu za mu kaddamar da vice chairman na masu magani gaba na Najeriya, Ya sauko, zai ba da
Sai ka yi sauri.
Lamba ta girmamawa da Dr. Jamil Vice na insha Allah. Dobifi na masu maganin gargajiya ga baki ɗayan Najeriya shi ne zai ba da wannan lamba ta girmamawa ga Dr. Jamil Abba. Amma kamar sauran ana kishe wani biyawa saboda jama'a da suke bayan su masu kawo da aiki. Ke gaskiya ana tushe wannan da za a ga award ko ce lambar girmamawa ga Dr. Jamil, wanda mataimakin shugaba na masu maganin gargajiya zai bayar ga baki na Najeriya. Wato abin likita ne zai ba likita, wannan likita a zamanance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunana Dr. Nasir Kaduna, Vice President Northwest na Nigeria Union of Medical Herbal Practitioners, ƙungiyar maganin gargajiya ta ƙasa. Wannan bawan Allah, saboda cancantarsa da ƙwarewarsa a fannoni daban-daban a fannin ilimi, ya samu ƙwarewa ƙwarai da gaske, kuma ga cancantarsa, wannan haɗaɗɗiyar ƙungiyar maganin gargajiya ta ƙasa baki ɗaya za ta karrama shi, ta bashi wannan award da girmamawa domin samar da ci gaba da yake a fannin ilimi da ɓangaren ci gaba na magani a wannan ƙasa ta Najeriya. Masani ne, kun ji dai bayanin na farko a bayanin magani wanda na medical har ɓangaren herbal da ya taɓo, ya kuma bayanai a ilmance, a addinance kuma. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya ɗaukaka wannan darajar sana'a ta mu ba baki ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. To da haka dakta yana da uzuri, shi sa za mu ɗan takaita bayani. Amma za mu yi bayani akan cancantar sa daga nan har mu sai tare da za a fasa ba, insha Allah. Allah ya sa mu dace. Allah ya taimaka.
Kuma muna fata saƙon wannan ƙungiya zai ishe mai girma gwamna, insha Allah, ta bakin dakta, insha Allah. To alhamdulillah, aka yi da mawaƙan gargajiya da wannan sakari da ake bugawa. Abin magana ne zuwa kasu ƙungiyar masu ba da maganin gargajiya, ba don komai ba, yanzu ba wasu za shiga kuma za mu ba da wani magana zuwa ga shi chairman ko vice chairman na wannan ƙungiya. Daga nan kuma sai sun ji hayi na daga baki ɗaya. Zan miƙa abin da na hannunsu don da daɗe su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A halin da muke ciki yanzu, akwai wannan bawan Allah ta Sayyidi da Usman Jaja, wanda za mu ƙaddamar da shi a matsayin garkuwar maganin gargajiya ta ƙasa baki ɗaya, ƙarƙashin wannan shugabanci na shugabanmu na ƙasa, Dr. Rabi'u Muhammad Gurgu Turakin Gedawa. A wannan ƙungiya, ƙungiya ce mai asali a wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda Sardauna Ahmadu shi ya asasa wannan ƙungiya a wannan gari na Kaduna 1963, yau shekara 63 kenan da kafa wannan ƙungiya a Najeriya. So duk wata ƙungiyar maganin gargajiya ita ce ƙungiya mai asali. A wancan lokaci sunan ta Gamji Traditional, sunan sai ya sa mata sunan shi da kansa shi Sardauna Ahmadu. A daga baya lokaci yana tafiya, lokacin mulkin soja na Janar Ibrahim Badamasi Babangida, lokacin ya canza mata suna saboda ta zama ta ƙasa baki ɗaya, kada Iyamurai da Yarbawa su kalli abin da wani fuska.
Shi ne ta zama Nigeria Union of Medical Herbal Practitioners, ta zama ta haɗa kan ƙasa ga baki ɗaya. To wannan ita ce ƙungiyar maganin gargajiya ta Najeriya na ƙasar nan gabaki ɗaya, insha Allah. A ƙarƙashin wannan ƙungiya, Dr. Sayyidi Yakubu Usman Dajaga, Allah ya ba shi wannan matsayi na garkuwanmu na Najeriya gabaki ɗaya. Kuma dukan mu mun masa mubaya'a a wannan tafiya. Dukan kowa ya masa mubaya'a. Akwai manya da suka taho, akwai national organizing secretary na ƙasa, akwai sarkin yaƙi na ƙasa, akwai Sardauna, shi da coordinator North West, kuma yana wannan wuri insha Allah. Akwai sakatare na wannan zone, akwai treasurer da sauran wanda suka halarci wannan taro na maganin gargajiya na wannan Najeriya. Kuma in Allah ya yarda, wannan kaɗan daga ciki kenan shirye-shiryen da wannan ƙungiya take yi na zamanantar da magani da asasa magani akan wato ya zama turba na zamani kamar irin su India da China. In Allah ya kuma kaɗan daga cikin aikin wannan ƙungiya kenan. Allah ya sa mu dace. To za a fara daɗe kenan. To sarki ya yi, bismillah. Allah ya sa mu dace.
Waya can aka cire mu a can gurin ba da can aka baki aka cire.
Za a yi ina
An matsa wurin, ya matse gaskiya. Da Allah mutane su dan guda ko da su kalla ba a baya.
Da Allah taimaka a buɗa. ‘Yan baya suna kallo kuma an kulle musu, an rufe musu. Insha Allah a buɗa.
Sun biyo ne. Sun sa gani a TV.
A dan ni ba da matsala. Amma bai kamata a haka ba.
Ya rabu da su kawai sa gani.
Wallahi jama'a sun tattare wa jama'a sun hada su kai mutane. Na'am, a yi gaba ba da saboda lokaci ana riƙe jama'a kuma suna da uzurruka sosai a gaban jama'a.
Malamu, bismillah. Allah su cire mana. Ɗan jarida ne, ɗan jarida ne.
Farma sarkin.
Dakata ba yi. Ai wannan za su yi riki.
Ina su Zakiru.
Hajiya da ke garba ba.
Sai kayi.
Eh, maman mai gama. Maman mai gama. Maman mai gama. Muna godiya, maman mai gama. Maman mai gama.
Godiya wasu kuli.
Ya. Kafin ki zo ki mana namu.
Ku sa kiɗan gadon su.
Za a buɗe dala a buɗe an yi
An gama da Allah a buɗe fili da Allah jama'a, kowa ya ɗauka ya koma ya zauna. Za su ba shi takardar shaida na wannan naɗi da aka yi. Za su ba da takardar shaida na wannan da aka yi.
Za a ɗan yi algaita, an yi na wannan yadda ake.
To za a yi wai kamar yadda ke abubuwan, akwai shugaban bitiya yana kan uzuri, amma duk da haka da Allah bana neman afuwa ya dawo da masarauta. Idan aka yi tafiya na ba da minti ɗaya biyu a busa da gaita.
Dan Allah ku tushe wajen.
Ai ba mu tushe ko ga buke.
Ko da ke nima majalisar na sanar da ni, wallahi ni ma zuri'ar dabar. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da Allah. Jama'a, kowa a zauna a samu waje, samu waje a zauna. Akwai takardar shaida da za a bashi yanzu, an bashi sai mu ba chairman insha Allah.
Masu maganin gargajiya na Nigerian Union of Medical Herbal Practitioners, za a ba shi certificate a yanzu haka daga fadar sarkin sarakuna, sarkin yaƙi Dr. Sani bin Abdullahi. Allah ya taya shi riko, Allah ya taimaka masa, Allah ya hana shi bakin ciki, alfarmar sayyid sadati Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dakta ga yawa.
A shi wani Malam Musa, ciyaman na Islam Broadcasting Tsanan Award, yana mika wannan award ga sai Malam Yakubu Daga, kuma shi da mun ciyaman na Shawara Islam na Kaduna North. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Insha Allah. Kafin a ci gaba da ba da sauran award da zan ba ciyaman na Kutiyaro saboda uzurka sallame su. Garin ya shi bismillah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shi wannan bawan Allah yau aka ba shi garkuwa na Najeriya kan wannan ƙungiya mai albarka. Na farko ga shi shugaba ne na sha'irai na Annabi Muhammadu. Yau saboda kusancin shi da Annabi Muhammadu da jajircewar shi a fadar Allah da jajircewar shi a fadar manzon Allah, sai ya zamanto da ƙoƙari da yake ma al'umma na taimakon al'umma, sai wannan ƙungiya mai albarka ta ga ya dace na garkuwa na Najeriya gaba ɗaya. Muna taya shi murna, muna musu fatan yadda Allah ya bashi wannan kujera, ya bashi wannan sarauta, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya sa ya zamanto dalilin bashin wannan kujera al'ummar musulmin Najeriya da masoya Annabi Muhammadu ya zamanto ya ƙara taimaka masu, sun ƙara samun sa'ida da nasara a cikin rayuwarsu. Abinda na fahimta ita ce wannan ƙungiya, ƙungiya ne da aka kafa ta don taimakon al'umma, ƙungiya ne aka kafa ta domin cututtuka da ke damun al'umma. Wasu suna da iko ko miliyan 1000 za su kashe su je wa al'umma da kuɗi ƙanƙani za a baka maganin da za ka warke, maimakon 10,000 zai iya kashe maka lalurar da ƙila miliyan 10 zai kashe maka ba. Sai ya zama wannan ƙungiya tana ƙara haɓaka tafiyarta har ta ga ta ɗauko waɗannan jajirtattu a fadar Allah, a fadar Annabi Muhammadu, ta ga cewa ya dace su ba su wannan garkuwar wannan ƙungiya. Muna fatan su ma Allah ya saka musu da alheri, yadda suka kyakkyawan tunani suka cewa ya dace su ba su wannan kujera, to an ba shi mukami daidai da abin da ya dace da shi. Muna fatan Allah ya taya shi riko, Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya sa ya zama tsani ne na shiga aljanna a gare shi, Allah ya sa ya zama to tsani ne na taimaka ma al'ummar musulmi na Najeriya da na duniya.
Yau fa na gaya muku za a sha magani sosai, Allah ya da. To Allah ya tsere rubuta. Ahmad. Wani zai amsa matsayin sai ciyaman ya amsa mai sai ya bashi gaba ɗaya. Sai gidan sakatare Ahmad Abdullahi. Ahmad Abdullahi. Sai Chief Security Officer Malam Musa Lawal, shi ma sai ya hau.
Malam Musa.
Assalamu alaikum. A tafa masa wannan shugaba namu na tsaro na wannan jiha tamu na Kaduna, jiha mai albarka, wato cibiyar jihar Arewa. Wannan bawan Allah yana jajircewa akan harkar tsaro a wannan ƙasa namu. Saboda haka cancantarsa daga ya dace mu ɗauki wannan matsayi a wannan award na girmamawa mu bashi saboda wannan tsaro da yake ba mu a wannan jiha tamu. Saboda haka jama'a a tafa masa.
Ba lafiya, nisan kwana.
Alhamdulillah.
A sa a baka. A sa a baka. Mai gayya mai aiki.
Sheikh Malam Rabi Abdullahi.
Madalla, Allah ya taya riƙo, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara nasara.
Rabi zai ba Dr. Nasir Muhammad, Vice President na Northwest na wannan ƙungiya ta masu magani.
Ku sa masa hannu.
To, masha Allah, gashi Allah gafarta malam zai ba wa Dr. Alhaji Nasiru Mando, Vice President.
Mallawan Chawai, sannan vice sakatare kai na jiha na Fityanul Islam, kuma ɗaya daga cikin shura kwamiti ko kuma iyaye na Jama'atu Shawarar Islam na jihar Kaduna.
Okay. Sakatare na Fitiyanu kuma hakimi ne na Malaman Cawai. Wannan cancantarsa da dogaransa da ma'aikin tsira sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi wannan matsayi har ake girmama shi. To Ubangiji Allah ka ƙara daraja mu, Allah ka ƙara nasara, Allah ka ƙara ɗaukaka. Baka da hannun dama. To masha Allah, madalla, tafa masa dan Allah. Yawa, masha Allah, Allah ya sa alkhairi, madalla.
To sai da Halima Usman Tijjaniya Ansaruddin, ita ma za a ba ta wannan award na girmamawa.
To alhamdulillah, wannan award ne da za a ba ma ita Sidiya Saida Halima saboda cancantarta da irin hidimarta da isadinta a cikin addini da kuma irin jagorancin da take yi na haɗa kan mata wajen zaburar da su a zikirin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma jagoranci da take wajen gina makarantu da abubuwa don tallafa ma al'umma, wanda gaskiya ni shaida ba mace ba ne wanda take son kanta a cikin addini. Duk lokacin da ta ga wani abu da zai faɗa da tana ƙoƙari ta jawo mutane ta kai su wurin su amfana, ko a jikin gwamnati ko a jikin wanda ba gwamnati ba ko a jikin sarakunan gargajiya. Allah ya saka mata da alheri. A ƙarƙashin wannan ƙungiya take ba ta wannan lambar girmamawa saboda cancantar ta, insha Allah.
To masha Allah, game da yadda garkuwar masu maganin gargajiya na Najeriya baki ɗaya bayani, ya faɗi girmanta a ƙasa baki ɗaya. Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi saboda cancantarta, ta cancanci wannan yabo. Gashi za a bata katin karramawa da girmamawa. Hajiya, bismillah. Yawwa, ku haska, ku sa mata hannu don girman Allah.
Sa a haka.
Shi yanzu insha Allah.
Honorable Yunusa Muhammad, Allah sarki bawan Allah, ka ɗan hauro nan kusa saboda ƙoƙarinka da kuma laƙewa a fadar Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kai ka wannan mataki, ya kai ka wannan matsayi. Ga garkuwar masu maganin gargajiya ya baka kati na girmamawa. Allah ya saka da alkhairi. Yawa, to yawa, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taya ku.
National President, Traditional Medicine of Nigeria, shugaban ƙasar masu magani gaba ɗaya, masha Allah.
Masha Allah, dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a tafa masa. Gedawa shine shugaban ƙasar masu maganin gargajiya na Najeriya, na Nigerian Union of Medical Herbal Practitioner. Duka wanda ya tsaya nan a dalilinsa ne ya tsaya a wannan guri. Wannan ƙungiya ta mutu, ta mutu kurmus. Allah ya kawo wannan jajirtaccen shugaba ya farfado da ita, take ci gaba da tafiya. A yanzu haka an samu ci gaba fiye da yadda kowa yake zato. Dan yanzu duk faɗin Najeriya ita ne kake ji, Nigerian Union of Medical Herbal Practitioner, wanda Yi fice.
Gaskiya bai da ta bamu waya na amma.
Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.